Sunana Fajimata Adam, promotrice kin entreprise Falguni Cuisine et Patisserie da ke nan Maradi. Irin kayan ɗanyen nan da ke gaban su muka tanadar musu cikin wannan wata na azumi. Sannan kuma akwai program na kama abinci na mutane da ke exterior, ko da a nan cikin Nijar ma kana da wani dan uwa da yake garin Maradi, kana son a kai mishi abinci cikin azumin nan, muna yi. Su dai ne abubuwan ga biyu da za mu ba ƙarfi insha Allah cikin wannan watan: abinci na sada zumunta na kyauta ga 'yan uwa, sannan kuma wannan kayan garka na alatu, su ne muka shirya ma mutane za mu kawo musu cikin azumin nan insha Allah. Abubuwa ne da da yawa za ku ga wani an ce mishi bai da lahiya, ya nemi kaza, ya nemi kaza, to suna ɗan da wahalar nema. Mafarin da muka sauƙaƙe ma mutane muka kawo su muka zube, masha Allah. Ɓangare biyu ne, akwai fruit, akwai legume. Legume kamar da kuke gani, su poivron ga sunan, su avocat, chou fleur, brocoli, courgette, maïs doux frais, su ne. Ɓangaren fruit kuma muna da musamman ma fraise, muna da su kiwi, sauran kayan na hanya ba su iso ba, wani myrtille, wani fruit de la passion, wani kiwi, wani grenadine manya irin wannan rouge king nan za ku ga ana yawan neman su. Su ne kayan da muka tanar da mutane da su insha Allah. A'a, kowa da kowa zai iya ci iya karhin shi. Dan akwai abin da dala 50 da dala 100 da jikka duka za ka same shi. Don daga ƙasashe yan daban-daban mabambanta. Kenan ke yar uwa mace ya kamata ki iya sarrafa lokacinki, ba ki zo ki bata lokacinki ba, ki san ma kan kanki menene ya rataye a kanki. Don haka yana da kyau gestion in lokaci. Sannan girke-girke a baza capacity, yadda ake cewa mata ku baza capacity, ku ciyar da iyalanku abu mai amfani, ka a yi son jiki hakan ga abinci kala-kala a girka musu na buɗe baki, wani soup, wani jus, wani shi yasa ma muka tanadar mata da formation don mu sauƙaƙe musu, mu ba su resatoci kala-kala wanda mace za ta iya sarrafa da 'yan kuɗi kalilan da sauƙi. To gaskiya muna ma mutane fatan alheri, Allah ya ba mu ikon yin azumin nan lafiya tun daga farkon shi har ƙarshe. Sannan ga duk masu saide-saide su yi sauƙi ga kayan su, musamman ma cikin halin da muka tsinci kanmu a Maraɗi, kasuwan nan da ta ƙone kenan, wanda suke kawo kaya nan da nan, da Allah su taimaka a yi sauƙi a samu lada azumin nan insha Allah.